الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya bar mu da ranmu da lafiyarmu muka samu kanmu a wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu na 143 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 217, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka an shahril harami qitalin fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Na'am.
والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce: yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka game da watanni masu alfarma ko wata mai alfarma, hukuncin yaƙi a cikinsa. Ƙul, ka ce da su, qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wa'annan watannin babban laifi ne. Wasaddun an sabilillahi, amma kange mutane daga bin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kuma kafirce masa, wal masjidil harami, da kuma kange mutane daga masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, da kuma fitar da mutanen da suke cikin wannan masallacin mai alfarma daga cikinsa, wannan shine mafi girman zunubi a gurin Allah. Allah ya ce kuma wal fitnatu akbaru min al qatl, sannan ita kuma fitina ta fi girma daga kisa. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna ci gaba da yakar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun sa kun yi ridda daga addinin ku in har za su samu ikon haka. A daidai wannan gabar muka tsaya a darasinmu na jiya, wanda a cikin karatun da ya gabata bayanai sun riga sun gabata dangance da dalilin saukar ayar da kuma hukuncin yin yaƙi a cikin wa'annan watanni, wanda cewa laifi ne, kuma hukuncin yana nan har yanzu na haramci, baya halatta a faɗawa kafirai da yaƙi a cikin wa'annan watannin, sai dai idan su sun faɗo wa musulmi to ya halatta a mayar musu da martani, ko kuma an ga suna wani shirye-shirye na su farmaki musulmi a cikin wa'annan watanni, to musulmai suna da damar su kai musu hari a cikin wa'annan watanni kamar da muka yi bayani. In ba haka ba, yaƙi a cikin wa'annan watannin babban laifi ne. To amma toshe mutane da su kafiran Makka suka yi daga bin hanyar Allah, suka hana wa mutane imani, suke yaƙar muminai, Suke ƙoƙarin hanawa mutane su shiga addinin Allah, da kuma kafircewa Allah da suka yi, da kuma kange mutane daga masallaci mai alfarma da suka yi, da kuma korar mutanensa daga ciki da suka yi, wannan shine mafi girman zunubi. Ana nuna musu cewa laifin da sahabbai suka yi na yaƙar wasu daga cikin kafirai a cikin watan Rajab bisa kuskure laifi ne, yin hakan laifi ne, yin yaƙi a cikin wani watannin laifi ne, duk da suna su ba a ɗaukan shi a matsayin laifi tunda abu ne na kuskure, abu ne da suka yi shi bisa kuskure. Amma kar ku duba nasu kuskuren, ku duba naku, naku ya fi nasu girma, domin ku kun keta alfarmar masallaci mai alfarma ne, in su ganin kuke yi sun keta alfarmar watanni, wanda a jiya muka ce watannin sun samu alfarman ne ta dalilin wannan ɗakin, to ku kun keta alfarman ɗakin. Sannan kuma alfarmomi kusan abubuwa guda huɗu manya-manya suka aikata, wanda kowanne ɗaya daga ciki ya fi laifin da su sahabban suka aikata. Don haka Allah ya ce fitinar mutane daga addininsu, fitinar musulmai daga addininsu, a yi ƙoƙarin raba su da addininsu ta kowace hanya, ta hanyar tsorata su, ko ta hanyar kwaɗaitar da su, ko ta hanyar sa musu shubha, ko ta hanyar yaƙar su, ko ta hanyar azabtar da su. Yin hakan shine mafi girma daga kisa, domin in ka kashe musulmi akan addininsa ya mutu mutuwa ta imani, ya yi mutu mutuwa ta shahada, makomarsa shine aljanna. Amma idan aka uzura masa har aka sa shi ya ridda, ko aka yi ta sa masa wasu abubuwa na shubuhohi ko kwadaitarwa ko tsoratarwa aka sa ya yi ridda, to hasara biyu zai yi, hasirar duniya wal akhirah, zai hasaran duniyansa ne da lahiransa. Don haka ashe wannan fitina din, a fitinin mutum game da addininsa, ya fi girma fiye da wato ainihin kisa. Sai Allah ya ce kuma wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba, za su ci gaba da yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun yi ridda daga addininku. Za su ci gaba da yaƙar ku da kowace wasila, su kashe kuɗi, su ɓata lokaci akan wannan, su wato yi amfani da wato gazuwal fikiri wanda muka yi ambata a jiya, yaƙar tunani da yaƙar ɗabi'un mutane, a caccanza wa mutane ɗabi'unsu da halayensu, a ɗauke mutane daga koyarwa ta addinin musulunci, a kai su zuwa ga wato ainihin wani tunani na daban. Wannan ba za su gushe ba, za su ci gaba da yin wannan, domin ba su da wata manufa sai su ga kun koma kamar su. Waddu law takfuruna kama kafaru, gurin su ku kafirta kamar yadda suka kafirta, ku zama daidai wa daida. Wannan shine gurin su. Da haka koyaushe arne so yake ga musulmi ya zama suturansa irin nashi, abincinsa irin nashi, yanda yake cin aladai kai ma ga kana cin aladai, yanda yake shan giya kai ma ga kana shan giya, haka yake so. Yanda yake kafircewa Allah kai ma ga ka kafircewa Allah. Wannan shi kaɗai ne abin da zai gamsar da kafirai. Amma in dai ba haka ba, duk abin da za su yi wa musulmai na ta'addanci da ƙoƙarin talautar da su da azabtar da su, duk ganin suke yi wannan bai gamsar da su ba, ba su cimma gurinsu ba har yanzu. Gurinsu shine su ga duk musulman duniya gaba ɗayansu sun bar addininsu. Allah ya ce wannan shine gurinsu. Da haka ba za su gushe ba, za su ci gaba da yakar musulmi har sai sun sa sun yi ridda daga addininsu. Amma Allah ya ce inistata'u, in har za su samu ikon haka. Alhali kuma ba za su samu ikon ba, ba za su taɓa samun ikon sanya musulmai gaba ɗaya su yi ridda ba, sai dai a samu wasu gurɓatattu daga ciki masu raunin imani, kwaɗayi ya ja su, ko a tsorata su, ko a musu barazana ko wata shubha saboda raunin imani a sa su yi ridda. Amma duniya ba za ta gushe ba ana samun mutanen kirki da suke kan addini tatacce saukakke daga Allah kamar yadda Allah ya saukar da shi. Ba za a gushe ba ana samun mutanen da suke riƙe da irin wannan addinin har sai alkiyama ta zo, har sai lokacin da Allah zai aiko iskan da zai karɓe rayukan mumine gaba ɗaya, sannan alkiyama ta tsayu akan ashararrun mutane. Nan kamar ana mana hannunka mai sanda ne cewa to mu yi taka tsantsan da kafirai. Duk yadda kaga suna maka dariyar haƙori, to wannan kar ya ruɗe ka. Wani mai hikima yake cewa iza ra'aita niyaban laisi barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. In kaga haƙorin zaki a waje, kar ka yi tsammanin dariya yake yi, ba dariya yake yi ba, wannan nufin cuta ne. To haka dan kaga kafir yana maka dariya ko ya ka maka wani taimako ko wani abu, ka yi tsammanin cewa yana son ka. Allah ya tsara ya riga ya tabbatar mana da cewa ba yanda za a yi kafiri ya je yana son musulmi, wannan ba zai taɓa yiwa ba.
Zaka duk mu'amalar da zaka yi da kafiri, to ka riƙa sara kana duba bakin gatari, kar ka zura wuya, ka riƙa taka tsantsan. Duk abin da ya bujuro da shi, tsaya ka yi zurfin tunani, ka auna da shari'anka, ka auna da tunaninka kafin ka amince ku ci gaba da yin wannan mu'amalan da shi. Sai Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, dukkan wanda ya ridda daga cikin ku daga addininsa, ya yi ridda ya bar addininsa na musulunci ya koma wani addini ko wani iri ne, minkum daga cikin ku. Allah ya ce minkum dan a nuna baiwa a ce gaba ɗaya musulmai su yi ridda, sai da a samu wasu daga ciki su yi. To dukkan wanda ya yi ridda daga cikin ku daga addininsa, aka sa shi ya yi ridda ko don kwaɗaitarwa ko tsoratarwa ko sanya masa wata shubha ko wani dalili irin wannan, Allah ya ce dukkan wanda ya wannan ridda ɗin, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, to wa'annan ayyukan su gaba ɗaya sun rushe, ayyukan su sun lalace. To a jiya muke cewa abubuwan da suke janyo musulmi ya ridda suna nan da yawa. Akwai asbabun ridda suna nan da yawa wanda ba za mu iya hassare su ba, don haka sai dai a baka misali. Yana daga cikin abin da yake sa mutum ya ridda ya kafircewa Allah, ko ka yi shirka da Allah, ko ka yi wani tsafi, ko ka yi wani wato wani tsafi, sihiri, yana daga cikin asbabun ridda. Ko kuma ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin asbabun ridda. Zagin sahabbai ne malamai suka yi maganganu akai, irin su Imamu Malik suna ganin hatta zagin sahabbai yana sa mutum ya yi ridda, wasu daga cikin malamai. Haka kuma wato kafircewa ko kuma ƙaryata wani abin da yake ma'alumin ne min addini bid darura, abin da yake sananne a cikin addini ta fuskar larura, ka ƙaryata shi. Mutum ya ƙaryata sallah ko ka ƙaryata azumi ko ka ƙaryata zakka ko aikin haji misali, duka wannan yana sa mutum ya ridda da sauran wato sabuba da yawa wanda aka sani. To kafin a zartawa mutum hukuncin ridda, dole sai an kai shi wajen alkali. Idan ya aikata wani abu da ake ganin ya yi ridda, aka tabbatar da riddansa, to za a ja shi a kai shi wajen alkali. Alkali ne zai tabbatar da shaidu, kuma a shi a ainihin bayyana masa cewa wannan abun da ya faɗa ko ya aikata fita ne daga musulunci. Ya ce eh, ya sani, amma kuma shi yana nan akan bakansa. To a lokacin ne alkali zai yanke masa hukuncin ya yi ridda. To sai a bashi wasu kwanaki zuwa kwana 3 cewa ya dawo musulunci. In bai dawo ba, to hukuncinsa shine hukuncin kisa, shine a kashe shi a musulunci. Wannan shine hukunci wanda ya ridda, al-mufariqu lidinihi, wanda ya bar addininsa, at-tariku lidinihi, wanda ya bar addininsa. Yana daga cikin abubuwa da manzo Allah yake cewa baya halatta jinin mutum musulmi sai ta hanyoyi guda uku: asayyibu zani, wan nafsu bin nafs, wal fariqu lidinihi, wat tariku lidinihi, al mufariqu lil jama'a. Baya halatta wato jinin mutum musulmi sai ta hanyoyi guda uku: mai aure yayi zina, ko kuma mutum yayi kisan kai shi ma a kashe shi ta hanyar kisasi, ko kuma mutumin da ya ridda ya bar addininsa yake raba kan musulmi. Don haka hukuncinsa hukuncin kisa. Amma kafin a zartar da hukuncin akwai sharuɗa da sai an tabbatar da su. Ko da an samu shaidu cewa tabbas wannan maganan ko wannan aikin ya aikata ko wannan maganan ya faɗa, aka kawo shi kotu aka samu shaida, to akwai buƙatar cika sharuɗa sannan a ainihin tabbatar masa da wannan ridda. Sharaɗin farko ya zama balagagge ne, baligi ne. Idan yaro ƙarami ya yi wani abu na ridda, wannan ba a ce masa ya yi ridda ko a yi masa hukuncin ridda, yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Wato sharaɗin ridda na farko ya zama baligi ne wanda shari'a ta hau kansa. Ba yaro ƙaramin shari'a ma ba ta hau kansa ba, balantana a yi maganan ridda. Sannan sharaɗi na biyu al'aql, hankali, ya zama da yana wato mai hankali ne, ba mahaukaci ba. Idan mahaukaci ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah misali, ko ya faɗi wani abu irin wannan, ba za a ce kai shi gaban alkali a zartar masa da hukuncin ridda ba. Wanda ya faɗa cikin maye shine malamai suka yi saɓani. Shin idan mutum ya faɗi kalma ta kafirci a cikin maye, shin ya kafirta ko kuma wato ya yi ridda ko kuma bai yi ridda ba? Wasu suka ce ya yi ridda da shi ya je ya sha da gangan. Wasu kuma suka ce a'a, bai yi ridda ba tunda abin da ya faɗa baya cikin hayyacinsa. Wannan shine zaɓin Shekul Islam Ibn Taymiyya cikin malaman da muka yi zamani da shi, kuma a Shekul Usaimin yana bisa wannan ra'ayin cewa idan mutum ya sha abin maye ya faɗi kalma ta ridda, to ba a yi masa hukuncin ridda tunda bai faɗa a cikin hankalinsa ba. Bai faɗa a cikin, inda da hankalinsa ne ba zai faɗa ba. Wani mashayi da ya shiga coci Shi ya sha giya, sai giya ta kai shi coci. Ya zo ya ce shi kawai ya zo ya shiga Kiristanci. To ka san ba abin da yake faranta ma arne rai ya ga musulmi ya ce zai kafirta. Suka yi farin ciki, aka ce za a yi mishi wankan tsarki. Aka zo aka sa shi cikin ruwa, aka tsoma shi, aka zuba mishi ruwa, aka ce ka yarda Allah Allah ne, ya ce na yarda. Ka yarda Allah Allah ne, ya ce na yarda. To ka yarda Annabi Isa dan Allah ne, ya ce mm. Aka zuba mishi ruwa, aka ce ka yarda Allah Allah ne, ya ce na yarda. To ka yarda Annabi Isa dan Allah ne, ya ce mm. Aka ce a'a. Aka sake maimaitawa, ka yarda Allah Allah ne, ce na yarda. To ka yarda Annabi Isa dan Allah ne, ce mm. Ya ce kai shirman banza, shirman yoshi, sai ka ce wanda bai karanta qul huwallahu ahadu ba, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya tashi ya kakkabe, yana tangadi ya fito wai a cikin giyan ma shi, a cikin giyan ma shi kaga ya ki yarda ya ce Annabi Isa dan Allah ne. To haka in mutum ya faɗa a cikin maye, suka ce bai yi ridda ba. Kenan inda ma ya faɗa a lokacin ba za a ce ya yi ridda ba, tunda yana cikin maye. Na uku, al-ikhtiyar, ya zama ya faɗa ne bisa zaɓi, ba tilasta shi aka yi ba. Idan aka tilasta shi ya faɗi kalman kafirci ko ya aikata kafirci, wannan ba za a yi masa hukuncin ridda ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda aka tilasta shi zuciyarsa tana kan imani, aka tilasta shi ya faɗi wani abu na kafirci, to wannan ba za a yi masa hukuncin cewa ya yi ridda ba. Sannan abu na huɗu, niyya, ya zama ya faɗa da niyyar kafircin, ya faɗa da niyyar fita daga musuluncin, ba wai kuskure ne aka samu ko suɓutar baki ba. Amma idan mutum ya faɗi wani abu suɓutar baki ko saboda farin ciki ya faɗi wani abu bisa kuskure, wannan ba za a yi masa hukuncin ridda ba. Kamar mutumin da taguwansa ya ɓace a cikin sahara, ya yi ta nema bai gani ba, har ya fidda tsammani, ya zo ya kwanta yana jiran mutuwa, sai Allah ya dawo masa da taguwarsa da amincinta da komai. Yana farkawa sai ya ganta. Saboda farin ciki da ya tashi ya kama akalanta sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Kaga wannan inda da niyya ne ya faɗa, kaga yayi ridda, ka cewa Allah bawanka, kai ubangijin Allah. To amma kuma da yake bisa kuskure na, Annabi ya ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Kaga wannan ba za a yi masa hukuncin ridda ba. Haka na biyar, al'ilmu, ya zamo ya faɗa bisa ilimi. Wannan kalmar ya faɗa bisa sanin cewa kalman ta kafirci ce, ya faɗa bisa ilimi ba bisa jahilci ba. Idan mutum ya faɗi kalma ta kafirci da jahilci, to ba a yi masa hukuncin ridda, da Allah ta'ala ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda. Kafirci yakan tabbata a kanka ne idan ka zo ka sabawa Annabi bayan shari'a ta bayyana gare ka. To kaga shi shari'a ba ta bayyana gare shi ba, saboda bai samu ilimi ba, yanda cikin jahilci. Da haka suka ce ba a yi masa hukunci in dai akan jahilci ne ya faɗa. Ko kuma wata shubuha, ya zama yana da wata shubuha ne, wata shubuha ce ya fake da ita yake ganin wannan abin da ya aikata ko ya faɗa daidai ne. To shi ma nan ba za a kafirta shi ba sai an kaɗe masa wannan shubhar, an dawo da shi kan daidai. Idan ya ƙi yadda, to lokacin ne za a masa hukuncin ridda. Haka tawili, wasu malamai suna sa tawili, ya zama a tawili wanda yake muhtamal, ka yi tawilin ayar tana iya kuma ɗaukar wannan tawilin. Akwai tawilin da in ka faɗa aya ma ba ta ɗaukar wannan tawilin, tawili wanda yake ba'id, wannan ba a la'akari da shi. Amma tawili wanda yake muhtamal, ayar za ta iya ɗaukar wannan fuskar, amma kuma sai mutum ya yi aiki da wannan fa'intar, sai ya gina wani aiki a kai ko ya faɗi wani abu a kan wannan wanda ya zama wannan fita ne daga musulunci. To saboda wannan tawilin da ya yi, shi ma ba za a fidda shi ba, ba za a yi masa hukuncin ridda ba har sai an dawo da shi kan hanya an yi masa bayani. Haka takalidanci, wasu malamai na sa takalidanci, shine ya zama wani malami ne yake bi ido rufe, sai malamin ya ɗora shi akan wasu abubuwa wanda kafirci ne, kuma ya ɗora shi akai da sunan musulunci, shi kuma yana ganin girman malamin, yana ganin matsayin malamin, haka yana ganin malamin ba zai masa ƙarya ba. Ya zo ya aikata wannan abun, aka kamo shi, aka kawo shi kotu, aka tabbatar ya faɗa. To matuƙar ya ce ai malam wani ne ya ɗora mu akan wannan, to kaga shi wannan ba za a yi masa hukuncin ridda ba. Haka dole za a dawo da shi kan hanya a ce to wannan abin da malam wani ya ɗora ku laifi ne, kafirci ne, ridda ne, ku tuba ku daina. In ya tuba shikenan, kaga shikenan sai ba za a yi masa hukuncin cewa ya yi ridda ba. Amma idan ya cije bayan an yi masa bayani an gamsar da shi ya ƙi, to a lokacin ne zai shiga cikin matsala.
An gane? Amma kaga cikin wa'annan babu, ba a sanya mai wasa ba. Dukkan wanda yake ya faɗi kalman kafirci cikin wasa, shi wannan ba za a sa shi a nan ba. Shi wannan kata ne ya yi ridda. Cikin wasa ka ce kai ka faɗi wata kalman kafirci, ka ce ai da wasa ka faɗa, wannan ba a yarda da wannan ba. Ko ka ce wai ranka ya ɓaci ka zagi addini. Yanzu Larabawa nan ba mu da wannan ɗabi'ar, alhamdulillah. Yanzu in ka je Sudan, irin ƙasashen Larabawa, za ka ga mutum da faɗa ya haɗa shi da mutum, sai ka ga ya zagi addininsa, addininsa kawai. Wai wannan wai sabbuddin suke ce masa, sabbuddin. A ce ai wani ya sabba ma wani dini, ma'ana ya zage shi har ya zage addininsa. To wannan ridda ne, ba za a yi maka uzuri a ce wai ranka ya ɓaci ka zagi addini. Shi kai mutum ya yi ridda. Ko ka ce ai da wasa ka faɗa. Mutanen da ake cikin tafiya, an tafi yaƙi, suna ta faɗin wasu kalmomi da na ridda. Allah ya ce annabi ka jira su su zo ka tambaye su. In ka tambaye su za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai kukkutsawa muke muna dan wasa dan mu cinye zangon tafiyar mu daina ganin nisanta. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, ka ce Allah da manzansa da ayoyinsa kuke wa izgili, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kada ku kawo wani hanzari, hakika kun kafirta bayan imaninku. Kaga ba ai musu uzuri da cewa ai wasa ce muke yi da sauransu. Haka dan ka faɗi kalma ta da wasa, to wannan ba a yi wa mutum uzuri, sai dai ya tuba ya daina. Da haka waɗannan sharuɗa da muka ambata dole sai an cika su akan mutum kafin a yi masa hukuncin cewa ya yi ridda, domin hukuncin ridda shine kisa kamar da muka faɗa. Shi yasa dole ya zama alkali ne zai zartar da hukuncin, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Domin idan an bar abin a hannun ɗaiɗaikun mutane, to za a yi ta kashe mutane ba bisa haƙƙi ba. Kawai za a yi ma wani ƙarya a koro shi a ce ya zagi manzon Allah. Kana jin haushin mutum kawai an yi aure ya kasa ka, kawai sai ka ce ai ya zagi manzon Allah. Ka samu mutum huɗu su ɗaure maka gindi, ku ci kawai ku ce ya zagi, kawai a biyo shi ana yi me yayi, a manzon Allah ya zaga, a bi shi tutub tutub a kashe shi. Gobe ma wani sai ya yi wa wani haka nan, kai ma wata rana wani in ya ji haushin ka sai ya maka wannan, kai ma a kashe ka. Kaga dole abin sai ya zo hannun alkali, shine zai tabbatar da shaidu da komai, sannan a zartar da hukunci. Abinda malamai suka yi istisna'i kawai shine wato kamar shugaba da bawansa. Idan bawa ya aikata ridda, shin shugaba zai iya masa hukunci? Ko in ya aikata wani abu na laifi zai iya masa haddi? Idan ka kama bawanka yayi zina, zaka iya masa haddi da kanka, ko shi ma dole sai ka kai shi gaba alkali? Idan bawanka yayi ridda, zaka iya masa hukunci da kanka tunda kai sayyid ne, ko dole sai shi ma sai alkali? To nan malamai sun yi saɓani. Akwai masu ganin da kanka zaka iya zartar masa da hukunci, akwai masu ganin shi ma kuma sai an kai shi wajen ainihin alkali. To wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen ridda, wanda sauran bayani sai mutane sun leƙa manya-manyan littattafai a samu ƙarin bayani. Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, dukkan wanda ya ridda daga cikin ku daga addininsa alhali kuma ya mutu yana kafiri, ay ya mutu alal kufr, ya mutu akan kafirci. Wannan jumlar ta zo ne fi mawdi'i nasbin alal hal, ta zo fi mawdi'i nasbin alal hal, hal ne min fa'ili ya mutu, wato hal ne na fa'ilin ya mutu, ai fa ya mutu, ya mutu wa huwa kafirun, alhali shi yana kafiri. Yace to fa ulaika, to kaga wa'incan habitat a'maluhum, ayyukan su sun lalace, ayyukan da suka gabatar, ayyukan kirki da suka aikata gaba ɗaya sun rugurguje, sun lalace. Asalin kalmar alhabatu da aka ce habitat, asalin kalmar alhabatu bi fathil ba, asalinta shine dabba da za ta ci abinci da yawa har cikin ta ya kumbura. Suka ce huwa an ta'kula dabbatu aklan kathiran tantafikhu ma'ahu butunuha, tantafikhu ma'ahu butunuha. Dabba ce za ta ci abinci da yawa kamar raƙumi ya ci abinci har cikinsa ya kumbura. Ana samun wannan, sai cikin dabba ya kumbura, sai ya zama wannan abincin da ta ci ba zai amfane ta ba, halinta ma zai zo nan ya lalace, ta kasa yin komai, ya so da dama ma takan mutu saboda wannan dalilin. To sai aka kwatanta halin wanda zai aikata aikin kirki sannan ya zo ya lalata wannan aikin ta hanyar ridda, wannan kuma ya zamo wato azaba gare shi, wannan ya zamo wato wabalan alai, ya zama musiba da azaba a kansa. Sai aka kwatanta halinsa da halin dabbar da za ta ci abinci har alhabatu, abin da ake kira alhabatu ya same ta, wato shine cikin ta yi kumbura, sai ya zama halinta shi ma ya lalace. Daga ta ci abinci don ta amfana, amma abincin bai amfana da ita ba, ƙarshen ta ya hallaka ta. To sai aka kwatanta wannan halin Da halin wanda zai aikata aikin alkhairi kuma daga baya ya zo ya lalata shi ta hanyar ridda, ƙarshe abin ya zane masa musiba, ya zane masa azaba. To kaga akwai tashbihi ana, shi yasa sai aka kwatanta halin wannan da halin dabbar da take wato ainihin cin abinci da yawa har ta kasa yin komai, ƙarshe ma ta zo ta mutu. To sai aka ce ulaika habitat a'maluhum, wa'annan ayyukansu sun lalace, ayyukansu sun rugurguje, ba za su ci amfanin su ba a duniya da lahira. A nan za mu fahimci cewa ashe ita ridda takan lalata ayyukan alkhairin mutum. Idan mutum ya ridda, duk aikin alkhairin da ya yi ya lalace, al'amalu saliha. Amma ridda ba ta rusa wato munanan ayyuka. An gane, zinar da kai da shan giya da sata da wane ne lokacin da kake cikin musulunci, dan ka yi ridda ba a ce ridda ta rushe wannan zunubin, a ce ai ta rusa aikin ka haddan mummunan aiki. Da haka in ka musulunta ka dawo ba abin ka bashin zunubin da ka aikata kafin ka yi ridda. A'a, ita ridda takan rusa aikin alkhairi ne kawai. Da haka satar da kai da zinar da kai da wane duk yana nan, duk zunubinsa yana nan. An gane, al'amalu salihah su ne take rusawa ayyukan alkhairi. Daman su ayyukan alkhairi suna ginuwa ne akan imani. Idan imani ya rushe, su ma sai su rushe tare da imanin gaba ɗaya. An gane wannan? Amma da sharaɗi idan mutum ya mutu akan wannan riddan ba tare da ya dawo ya jaddada musuluncinsa ba. Da Allah ta'ala ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Wanda duk ya ridda daga cikin ku kuma ya mutu alhali yana kafiri, to wayannan ayyukansu sun lalace. To sai dai malamai sun yi saɓani, sun ƙarawa kansu, sun ƙarawa junansu sani akan cewa shin wanda ya ridda sannan daga baya ya dawo musulunci, sun yi ittifaki akan duk wanda ya ridda ya mutu akan riddansa, to aikansa duka sun lalace kuma zai dawoma a cikin wuta. Amma inda suka yi saɓani shine idan mutum ya yi ridda, ai an ce aikinsa ya lalace, to idan ya dawo musuluncin, shin aikin can nashi da ya yi kafin ya yi ridda za a dawo masa da aikinsa, ko kuma aikin shi ma ya lalace tare da riddan, sai dai ya gina sabon aiki daga lokacin da ya dawo musulunci? Malamai sun yi maganganu guda biyu akan wannan. Imamu Shafi'i da wani ra'ayi na Imamu Ahmad, wani kauli na Imamu Ahmad, suna ganin cewa ridda takan lalata aiki ne idan mutum ya mutu a matsayin murtaddi. Idan mutum ya mutu a matsayin murtaddi, a matsayin kafiri, a lokacin ne aikinsa yake lalacewa. Suka ce domin ayar cewa ta yi wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Kaga an sanya cewa har ya mutu yana kafiri, wanda ya ridda daga cikin ku kuma ya mutu yana kafiri, an sanya wannan. To mai amfanin sabanin? Dan akwai waɗanda su suke ganin kamar Malikiya da mashabar Abu Hanifa, mashabar Hanafiya da Malikiya, su kuma suna ganin a in ka mutu, in mutum ya yi ridda daga baya ya dawo musulunci, aikin da ya na farko duka ya lalace, yanzu sai dai ya gina sabon aiki, sai dai ya gina sabon. Wannan shine mazhabar Malikiya, Hanafiya da kuma mai Malikiya. To mai tasirin sabanin? Me za mu samu na fa'ida ƙarƙashin wannan sabanin? To fa'idar da za a samu, idan misali musulmi ya aikata aikin haji sannan ya yi ridda, daga baya ya dawo musulunci, shin aikin hajjinsa yana nan ko sai ya sake wani aikin haji? Aikin hajjinsa wancan da ya yi yana nan, ba sai yanzu babu wajabcin aikin haji a kansa, ko kuma dole ne yanzu sai ya koma ya aikata wani aikin haji? Idan mutum ya yi ridda, matarsa ta saku, daga baya ya dawo musulunci, shin matarsa za ta dawo a matsayin matarsa, ko kuma shikenan sai an sake wani sabon ɗaurin aure? Kun gane ko? To wannan shine abin da tasirin abin da sabanin zai haifar, shine abin da sabanin zai haifar. To yanzu kamar Ahnaf da Malikiya, wanda su suke cewa idan mutum ya yarda duka aikinsa ya lalace, sai dai ya gina sabo. Kaga su suka tafi akan cewa to hajjinsa ma ya lalace. Da haka idan mutum a wajen su suna gani idan mutum ya yi ridda, idan ya dawo akwai wajibcin aikin haji a kansa. In ya dawo musulunci, waccan hajjin da ya ba a magananta, yanzu akwai wajibi sai ya koma ya yi sabon aikin haji. Kuma in yana da mata, dole sai a yi musu sabon ɗaurin aure. Kun fahimta? Aure wancan ya riga ya lalace, sai dai sabon ɗaurin aure. Aka ce mai dalilin ku? Suka ce Allah ta'ala ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Tunda nan ayar ta kawo kaidi ko fa yamutu huwa kafirun, suka ce to ga aya can, Allah ya ce duk wanda ya shirka daga cikin ku, la yahbatanna amaluhu, aikinsa zai lalace, wala yakunan wala yakuna ko wala takunan, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin, zaka kasance daga cikin wanda suka yi hasara. Wannan ana fuskantar manzon Allah da maganar, amma ana nufin al'ummarsa. To nan kaga suka ce ai ba a kawo maganar fa yamut wa huwa kafirun. Kun gane? Ce aka in kai shirka aikinka ya lalace. Sannan ga aya kuma cikin suratu al-ma'ida da Allah yake cewa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Dukkan wanda ya kafirce wa imani to hakika aikinsa ya lalace, kuma shi a lahira zai kasance cikin tabubu. Suka ce kaga nan ba a yi maganan fa ya mutu wa huwa kafirun ba. Da haka suka ce wa'annan ayoyin su ne hujja akan cewa in mutum ya mutu, in mutum ya yi ridda ya dawo musulunci, to aikin da ya na baya duka ya lalace. To sai dai waɗancan malaman da suke saba wa ra'ayinsu suka ce eh, duk da nan ba a kawo kaidi ba, amma ai ƙarshen ayar yana nuna cewa wanda ya mutu yana kafiri da shi ake magana. Tunda waccan ayar ta farko da Allah ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka, ƙarshe ta aka wala takunanna minal khasirin, zaka kasance daga cikin wanda suka yi hasara. Ta biyun kuma wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. To idan mutum ya yi ridda sannan ya dawo musulunci, zai kasance cikin wanda suka yi hasara? Zai mutu? Ban san ba kun gane matsalar. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Idan mutum ya yi ridda ya dawo musulunci, to kuma ta yaya ƙarshe za a ce wa huwa fil akhirati min al khasirin bayan ya dawo? An gane? Kenan ƙarshen ayar yana nuna wanda bai dawo ba ake magana. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ya yi ridda bai dawo musulunci ba, in har ya mutu bisa kafirci, to huwa fil akhirati min al khasirin. Wancan ma da ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin, shine wanda ya mutu akan wannan kafirci. Amma idan ka dawo shikenan, ai ba magana kuma a ce zaka mutu cikin wanda suka yi hasara. Kenan su kansu wannan ayoyin suna magana ne da wanda ya mutu bai dawo ba, shi yasa aka ce wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sannan kuma ga abin da aka sani na ka'ida ta usul hamalul mutlaq ala al muqayyad. Idan wata aya ta zo mutlaqa, wata ta zo muqayyada, akan dora mutlaqa din akan muqayyada. Da haka waccan ta zo, wannan sun zo ba kaidi, waccan kuma ta zo da kaidi, sai a dora wa'annan da ba su da kaidi a yi musu hukuncin waccan da ta zo da kaidi. Wannan abu ne sananne a wajen malaman usul. Bayan wannan kuma akwai hadisi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Hakim bin Hizam wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin jahiliya ya yi ayyukan alkhairi, ya yanta bawa 100, ya bayar da raƙumi 100 a hau, ya bayar da kyautar raƙumi 100 da za a hau a je a yi ayyuka na alkhairi, kuma ce ya yi wannan dan Allah. Yanzu bayan kuma ya musulunta ya sake yanta wasu bayan 100, kuma ya sake ba da raƙumi 100. To shi da yake tambaya wancan aikin alkhairin da ya a lokacin jahiliya kafin ya musulunta, shin Allah zai ba shi ladansa? Duk da yayi ne dama yayi da niyyar ibada, yayi ne dan Allah, shin Allah zai ba shi lada? Sai annabi ya ce masa aslamta ala ma salafa laka min khairin, ya ce ka musulunta akan abin da ya gabata maka na alkhairi, ka musulunta akan abin da ya gabata naka na alkhairi. Hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi. Mun gane wannan? Ma'ana aikin da ya lokacin jahiliya yana kafiri, yanzu da ya musulunta ya musulunta akai, ladan su yana nan. Sannan ga hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda Imam Bukhari ya fitar da shi mu'allaq da siga ta jazm, Imam An-Nasa'i kuma ya fitar da shi mawsulan. Wannan lafazi na Imam An-Nasa'i ne da za mu karanta. Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith sahiha, silsilatul ahadith sahiha a hadisi mai lamba 247, wanda yake cewa manzo Allah yake cewa iza aslama al-abdu fa hasuna islamuhu kataba Allahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha. Yace idan bawa ya musulunta ya kyautata musuluncinsa, to Allah zai rubuta masa dukkanin aikin alkhairin da ya a baya. Idan bawa ya musulunta ya kuma kyautata musuluncinsa, duk aikin alkhairin da ya kafin ya musulunta, biyayya ga iyaye, kyautatawa bayan Allah da sauransu, Allah zai rubuta masa ladan wannan. A wannan shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce. To kaga ta yaya za a yi a ce mutumin da ya aiki a lokacin kafirci in ya musulunta za a rubuta masa ladan aikin, sannan a ce wanda ya aikinsa a lokacin musulunci, tunda shi wannan aikin da ya yi shi ne yana musulmi, daga baya ya ridda. To
الذين يذكرون الله قياما وقعودا
Na'am. Mutumin da ya aiki a lokacin da yake kafiri, aka ce in ya musulunta ana rubuta masa ladan aikinsa wanda ya a lokacin kafircinsa. To kuma yanzu sai ya yi aiki yana lokacin yana cikin musulunci, ya yi aiki a matsayinsa na musulmi, ya yi aikin hajji, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya ridda. Yanzu bayan ya yi riddan ai zai iya yin wasu aikin alkhairi ko? Bayan ya yi riddan zai iya yin wasu ayyukan alkhairi, daga baya sai ya dawo musulunci. To sai a ce wa'annan da ya yi lokacin riddarsa za a karɓa tunda ya yi su lokacin yana kafiri. Amma waɗancan da ya yi lokacin yana musulmi ya yi ridda, a ce ba za a karɓa ba. Kaga akwai abin mamaki a ciki, tunda yanzu wa'annan hadisan sun nuna in kai aiki kana kafiri, in ka musulunta ana karɓan aikinka. To ai bayan ya yi riddan zai iya yin aikin alkhairi ko zai iya kyautata wa iyayensa, zai iya yin kyauta, zai iya wani abu na aikin alkhairi, sai ya musulunta. To hadisan sun nuna in ya musulunta za a rubuta masa ladan aikin da yana kafiri bayan ya musulunta. Yanzu sai a ce to kuma wa'incan da yana musulunci bayan ya yi ridda daga baya dawo musulunci, a ce kuma ba za a rubuta masa ladan su ba? Kaga ai mun babi aula a ce a rubuta masa ladan aikin da yana musulmi fiye da a ce a rubuta masa ladan aikin da yana kafiri. To in ko har za a rubuta masa ladan aikin da yana kafiri, min babi aula a rubuta masa ladan aikin da yana musulmi. Na fata an gane? To dan haka magana mafi inganci ta malamai shine maganar Imamu Shafi'i, shine cewa dukkan wanda ya ridda ya dawo musulunci, to aikin da ya na bayi shi ma ya dawo. Idan mata ce ita ma ta dawo, amma da sharaɗi kafin ta ƙare idda. Idan mutum ya yi ridda ya dawo musulunci, matarsa ba ta ƙare idda ba, to shikenan ta dawo a matsayin matarsa, ba sai an ɗaura aure ba. Amma in ta riga ta ƙare idda, to shine wato a lokacin za a sake ɗaura musu sabon ɗaura aure. Da sauran bayanan da malamai suka yi, idan mutum ya leƙa littattafan fiqihu sun faɗaɗa bayani, sai mutum ya samu ƙarin ilimi akan wannan. A wajen abin da aka yi na nassanta cewa fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, in kun lura sai aka ce fid dunya wal akhirah, ayyukan sun lalace a duniya da lahira. To ya za mu yi mu fahimci lalacewar ayyukansu a duniya da kuma lalacewar ayyukansu a lahira? Domin nan kamar ana daɗa ƙara zargin su ne, to aikinsu ya lalace a duniya. To lalacewar aikinsu a duniya shine za a zare musu tasirin kalmar shahada a duniya, za su rasa amfanin da kalmar shahada take wa musulmi. Kalmar shahada tana karewa mutum jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ko? Idan mutum ya yi kalmar shahada, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An gane ko? Ai ta umarce ne in yaƙi mutane har sun shaida, sai sun shaida ba abin bauta sai Allah. Idan suka shaida, ya ce asimu minni dima'ahum wa amwalahum wa aradahum illa bi haqqil islam, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan har suka faɗi kalmar shahada, to sun samu kariyar jininsu daga gare ni da kuma dukiyoyinsu, ba za a ribace dukiyarsu a matsayin ganima ba, haka kuma mutuncinsu ya samu kariya. To idan mutum ya yi ridda, kaga ya rasa wannan, ya rasa wannan. Kaga yanzu ba maganan cewa za a kare hukuncin sama, hukuncin kisa ne. Wannan kenan. Da haka ya rasa wannan a musulunci. Haka kuma sallah da ake yi wa gawa bayan mutuwa, shi ba za a yi mashi sallah ba. In mutum ya mutu a matsayin murtaddi, za a yi mashi sallah? Ba za a yi mashi sallah ba. Kaga ya rasa wannan. Haka kuma ba za a binne shi a makabartan musulmi ba. In mutum ya mutu a matsayin murtaddi, ba za a binne shi a makabartan musulmi ba. Haka kuma matansa ta saku. Da zaran musulmi ya yi ridda, to wato matarsa ta saku. Idan bai dawo ba, kamar da muka yi bayani, har ta kare idda, shikenan. Ko da ya dawo, to sai dai a yi maganan sabon ɗaurin aure. Haka ɓangaren gado, idan mutum ya yi ridda, kaga babu gado tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi. Shi ba zai gade su ba, su ma ba za su gade shi ba. Wajen ba za su gade shi ba, nan ne malamai suka yi maganganu. Akwai malaman da suke ganin shi musulmi zai iya gadon kafiri, kafiri ne ba zai gadi musulmi ba. Akwai kuma da suka tafi akan cewa a babu gadon ne gaba ɗaya, wanda Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ya fi karkata ɓangaren cewa wato shi kafirin musulmai za su iya gadansa, musulmai za su iya gadansa. Duk da ba shi ne abin da malamai suka ƙarfafa ba, malamai sun fi ƙarfafa cewa babu gadon duka ta kowane ɓangare, shi musulmin ba zai gadi kafirin ba, kafirin ba zai gade shi ba. Suka yi hujja da hadisin Usama da manzon Allah yake cewa la yarisul muslimul kafir walal kafirul muslim, musulmi ba zai gadi kafiri ba, kafiri ma ba zai gadi musulmi ba.
Wannan anan malamai suka ƙarfafa. Amma idan aka shiga irin wannan matsalar, matsala mai tsanani, mutum ya babanka ya mutu kafiri ne, yana da miliyannin kuɗi da yawa a banki, wataƙila kai kaɗai ne ɗansa, ko kuma sauran ɗiyan duka su ma kafiran ne, in sun gadi dukiyar kawai za su je ne su yi ta gina coci-coci, su yi ta buɗe gidajen giya, su yi ta ashararanci da dukiyar. Malamai suka ce gara ka karɓa. Akwai malaman da suka tafi akan cewa gara ka karɓa, suka tafi akan waccan fahimtar in akwai irin wannan. Amma in abu ne da bai taka kara ya karya ba, ya mutu aka kawai wanda, amma in ya bar makudan kuɗi da yawa, kuma kai ga ka talaka, dukiyar in ka karɓo ta za ta iya amfanin ka, ta amfanin musulunci. Akwai malaman da suke ganin kana iya karɓa. Sai ya hujja da wani hadisin da Imam Tabari ya fitar, duk da hadisin bai inganta ba, amma kuma malamai suna hujja da shi a nan. Don haka wannan shine abin da zai rasa a duniya da sauran abubuwan da mu ambata ba. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya, sannan Allah ta'ala ya ce kuma fil akhirah. Habitat a'maluhum fid dunya, ya ce wal akhirah. Rushewar aikin su a lahira shine sha'anin su zai zama kamar sha'anin kafiri. Me sha'anin kafiri a lahira? Zai dawoma a wuta. Zai dawoma a wuta har abada. Shi yasa gaba ta gaba ya ce wa ulaika ashabun nari, kuma wa'annan su ne yan wuta, ai ahluha almulazimuna laha, su ne yan wuta wanda za su lazimce ta su dawwama a cikin ta har abada. Allah ya ce kuma hum fiha khalidun, kuma su a ciki za su dawwama. Wannan kamar ta'akidi ne na wancan ulaika ashabun nari din, kamar ana ƙarfafa shi ne, su yan wuta ne sannan kuma a ciki za su dawwama. Anan ana nuna cewa lallai shi murtaddi zai dawwama ne a cikin wuta har abada, ba maganan fitowa. Da shi da kafirai da mushrikai duka ɗaya ne, za su dawwama a cikin wuta ba maganan fitowa. Ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce wa'annan ayyukan su sun lalace a duniya da lahira. Ya ce kuma ula'ika ashabun nari, kuma wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su a cikin ta za su dawwama. Da haka a taƙaice Allah ta'ala ya ce yas'alunaka an shahril harami qitalun fi, suna tambayar ka dangance da watanni masu alfarma, hukuncin yaƙi a cikin su. Kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wa'annan watannin babban zunubi ne. Wasaddun an sabilillah, amma toshe mutane daga bin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kuma kafircewa Allah, wal masjidil haram, da kange mutane daga masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma fitar da mutanansa daga cikinsa, akbaru indallah, shine mafi girman laifi a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al qatl, ita kuma fitina ita ce mafi girma daga kisa. Wala yazaluna yuqatilunakum, kafirai ba za su gushe ba, za su ci gaba da yakar ku, hatta yurdukum an dinikum, har sai sun sa kun yi ridda daga addinin ku, in istata'u, inda za su samu ikon haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, dukkan wanda ya ridda daga cikin ku daga addinin sa, fa yamutu wa huwa kafirun, kuma ya mutu alhali yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, to wa'annan ayyukan su sun lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nari, kuma wa'annan su da yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su a cikin ta za su dawwama. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wannan ayar bayan Allah ta'ala ya bayyana makomar waɗanda suka yi ridda daga addininsu, sai Allah ta'ala ya biyo bayan wannan da bayanin makomar muminai wanda suka yi gaskiya akan imaninsu, suka tabbata akan imaninsu. Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah, lalle wa'annan da suka yi imani, wal ladhina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari, fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allah, ula'ika, kaga wa'incan, yarjuna rahmatallah, su ne suke fatan samun rahamar Allah, wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Imam Razi da ya zo wajen bayanin alaƙar wannan ayar da ayoyin da suka gabata, sai ya ambaci fuskoki guda biyu kuma ya kawo dalilai daga magabata. Ya ambaci fuskoki guda biyu da suke alaƙanta wannan ayar da ayoyin da suka gabata. Fuska ta farko ya ce Abdullahi bin Jahsh, wanda aka tura shi da rundunar yaƙin nan da muka yi bayani, wanda har ya kashe wannan kafirin Amr bin al-Hadrami. To shine a lokacin da hakan ta faru, sai aka samu wasu daga cikin mutane Suna cewa wa'annan sahabban dai da suka aikata wannan kuskuren, ko da dai ba su da zunubi, tunda sun ga an wanke su, to ko da dai ba su da zunubi, amma dai wancan aikin da suka yi ba su da lada. Kun gane? Tunda sun saba wa umarnin manzan Allah, sun saba doka, sun yi kaza, ko da an wanke musu zunubi, tun an wanke su an ce ba su da laifi, amma dai ba su da lada akan aikin da suka aikata. Wannan jihadin da suka je suka yi kaza, ba su da lada akai. To Abdullah bin Jahsh da ya samu labari sai ya je wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, hab annahu la iqaba alaina fi ma fa'alna. A kaddara cewa ba mu da laifi, ko kuma wato a tafi akan cewa ba mu da laifi akan abin da muka aikata. Ba wai yana shakka ba ne. A wannan kalmar hab din ba ta fa'idantar da shakka. An gane ko? A duk da cewa, kamar da Hausa ne kace duk da cewa ba mu da laifi, wannan kalmar za ta fi dacewa. Duk da cewa ba mu da laifi akan abin da muka aikata, fa hal natma'u minhu ajran wa thawaban, shin za mu yi kwaɗayin lada da sakamako akan wannan yaƙin da muka yi? Shi ne ce fa nazalat hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wanda suka yi imani, kaga shi mai imani ne. Li'anna Abdullahi kana mu'minan wa kana muhajiran wa kana mujahidan. Kaga Abdullahi ya cika wa'annan sharuɗa. Innal ladhina amanu, kaga mumini ne, sahabi ne, su ne manya manyan muminai. Allah ya ce kuma wallazina hajaru, kaga yayi hijira daga Makka ya dawo Madina, domin da mahaifiyarsa da baban manzo Allah wa da kani ne, shi ma ba Quraishi ne. An gane? Sannan kuma yayi jihadi, tunda ya je ya yaƙi wa'annan mutanen, tunda wannan jihadin shine na farko ma kafin a yi yaƙin Badar aka yi shi, ya riga yaƙin Badar. Kaga yayi jihadi saboda waccan fuskantar kafirai da suka yi har suka kashe wani daga ciki, suka samu wannan ganima. To kaga Allah ya ce to wa'annan yarjuna rahmatallah, suna fatan samun rahamar Allah. Kaga sai ya samu amsar tambayarsa. Abu na biyu da malamai suka faɗa dangane da alakar wannan ayar da ayoyin da suka gabata, suka ce Allah ta'ala lamma aujabal jihada, a lokacin da Allah ya wajabta jihadi a ayoyin da suka gabata inda yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, lokacin da Allah ya wajabta jihadi a cikin wa'annan ayoyin, ya kuma bayyana cewa barin jihadin yana zama sababi na kai mutane zuwa ga narkon azaba da samun kaskancin rayuwa a duniya. To sai Allah ya biyo bayan wannan da ambatan sakamakon wanda zai tashi ya yi jihadi. Kamar nan ana son a bayyana sakamakon masu jihadi, tunda can kamar ba a bayyana sakamakon ba, kamar can an yi bayanin wajabcin jihadi da kuma wanda bai yi shi ba ko ya sakaci da shi, to ga halin da zai samu kansa a duniya da lahira. To nan sai ake so kuma a faɗi falalar ita jihadin. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru. To wannan kamar ya kasance salo ne na Alkur'ani, idan an tsoratar sai a kwadaitar. Na salo ne na Alkur'ani, idan Alkur'ani ya zo ya tsoratar da ku, kaga can an tsoratar da ku game da sakaci da jihadi, dan kuma sai ake so a kwadaitar da ku game da amfanin jihadi da kuma ainihin romansa. Ake so a kwadaitar da musulmai game da amfaninsa da romansa. To kaga wannan akwai kyakkyawar alaka a tsakanin wannan ayar da kuma ayoyin da suka gabata. Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle wa'annan da suka yi imani. Lafazin al-iman daga alladhina amanu daga al-iman ne. Kalmar iman kuma shine at-tasdiq. A lugar Larabci shine at-tasdiqu. Ina za mu samu wannan a Qur'ani? Shine faɗin Allah ta'ala dangance da 'yan uwan Annabi Yusuf a lokacin da suka ce wa babansu wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Ce kai baka zamo mai wato yarda da mu ba, ba za ka zama mai gaskata mu ba ko da ko da gaske muke. Kaga sai suka ce, kaga ba su ce wa ma anta bi sadiqin lana ba, su ce wa ma anta bi mu'minin lana. Kaga nan ma'anar kalmar bi mu'minin lana shine kai baka zama mai gaskata mu ba, abinda za mu faɗa ba za ka gaskata ba ko da ko da gaske muke. To kaga a nan sai zama ma'anar al-iman shine mai at-tasdiqu, at-tasdiq gaskatawa. Wannan a lugar Larabci kenan. Amma a yare na shari'a idan aka ce al-imanu, ma'anansa at-tasdiqul mustalzimu lil qabul wal iz'an, shine gaskata wadda take lazamta karɓa da kuma janyuwa. Ka karɓi abin da Allah ya zo maka da shi kuma ka jayu ga dokokin da aka kafa maka. Sai zama ma'anarsa a nan ai innal ladhina amanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, lalle wa'annan da suka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira, Wastaqamu ala tariqil haqqi, suka tsayo akan hanyar gaskiya. Wa az'anu li hukmihi, suka jayu ga hukuncinsa. Wastajabu li awamirillahi wa nawahi, suka amsa umarnin Allah, suka guji haninsa. Allah ya ce kaga wa'innan. Sannan wallazina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira. Lafazin wallazina hajaru, wannan jumlar ma'tufa ce alama sabaka, an yi adafinta ne akan jumlar da ta gabata. Abinda suke kira min babi atfi sifat, an yi adafin sifa ne akan sifa. Duk ɗaya yake da faɗin Allah ta'ala sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, sai ce wallazi qaddara fa hada wallazi akhraja al mar'a. A wannan atafin sifa ne akan sifa. Wannan ma'tufat kin duka an yi su dai dan wato atafi ne na sifa akan sifa, domin abin sifatawar guda ɗaya ne. Sabbi hisma rabbikal a'la, to rabbikal a'la ɗin nan shine allazi khalaqa fa sawwa, shine kuma wallazi qaddara fa hada, shine kuma wallazi akhraja al mar'a, duka shine. Kaga adafin sifa ne akan sifa. Mun gane kalmar wahajaru daga nan ne aka samu alhajaru. Kalmar wahajaru din daga alhajaru ne. Alhajaru shine kauracewa, shine attarku. Alhajaru a lugar larabci shine attarku, ka bar abu, wato ka kauracewa abu. Daga nan ne suke cewa hajartu fulanan, na kaurace ma wani. Idan ka daina mu'amala da shi suka ce na kaurace wa wani, idan ka daina masa magana. Wannan shine ma'ananta a luga, kauracewa. Amma a shari'a tana da ma'anoni guda biyu, akwai ma'anar am, akwai ma'anar khas. Ma'anar am shine hajru ma harrama Allahu azza wa jalla. Hijira da ma'ananta gamammiya shine kauracewa abin da Allah ya haramta. Kauracewa me? Abinda Allah ya haramta. Ka kauracewa duk abin da Allah ya haramta, ka tafi zuwa ga abin da Allah ya halatta, yake so, ya wajabta. To wannan shi ake cewa hijira. Kaga kayo hijira daga abin da Allah ya hana, ya haramta zuwa me? Zuwa abin da Allah ya halatta maka, ya wajabta maka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai hijira shine wanda ya kaurace wa abin da Allah ya hana masa. Wannan shine hijira bi ma'anar am, bi ma'ana al-am. Hijira da ma'ananta gamammiya shine ka kaurace ma duk abin da Allah ya hana. Wannan kaga gamammiyar ma'ana ce. Sannan akwai hijira da ma'ananta khas, bi ma'anar khas. Hijira da ma'ananta wato ma'ana wadda take al-khas shine mutum ya ƙaurace daga garinsa, ya ƙaurace ya bar garinsa. Wa huwa an yahjura al-insanu baladahu wa watanahu lillahi wa rasulihi. Mutum ya ƙaurace ya bar garinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar garinsa da dukiyarsa da abokanan mu'amalarsa da sauransa, ya koma wani gari kuma yayi wannan hijirar lillahi wa rasulihi, kamar ya zo a hadisi, wa man kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi ila Allah, wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To mutum ya bar garinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar komai nasa, ya hijira daga garinsa ya koma wani gari dan Allah, dan manzon Allah, ma'ana inda zai samu damar ya yi addininsa da kyau. Ya kasance garin da yake ɗin gari ne na kafirci, ba zai iya wa ya tsayar da addininsa ba a garin yadda ya kamata. To sai ya yi hijira saboda ya samu inda zai je ya tsayar da addininsa, ya tsayar da addininsa yadda ya kamata, ya kuma samu kariya ga rayuwarsa, ba zai karkace ba, talalaɗiya ba za ta ɗauke shi ba. Domin in kana garin kafirci, ko da ka samu damar yin addinin kana ɗan yi, to akwai shubuhohi da yawa, akwai talalaɗiya, akwai tasirin zama da kafirai wanda zai iya wa mutum tasiri ya kawo masa matsala a cikin imaninsa. Amma idan mutum ya yi hijira ya koma garin musulunci inda musulunci ake yi, to kaga zai samu goyon, zai samu ƙarfin gwiwar yin addininsa. Shi yasa mutumin da ya ta kisan kai ya kashe wajen mutum 100, da ya je ya nemi shawarar wani malami, sai malamin ya ce masa me, ka bar garin da kake ka koma wani gari kaza, can mutanen kirki ne. Kaga can a lokacin tubanka zai tabbata. Can gari ne da ake ibada, za ka samu ƙwarin gwiwar da za ka yi ibada har imanin ka yi ƙarfi. To haka ake so. Don haka hijira da wannan ma'anar, ma'ana halkhas wadda ake ita ce ake nufi a nan, shine mutum ya ƙaurace daga garin kafirci ya koma garin musulunci. In ma mutum ya ƙaurace daga garin kafirci ya koma gari inda zai iya yin addininsa, ta iya shi ma ya zama na kafircin ne. Kamar yadda sahabbai ya zo ba inda za su je, sai suka je garin Najashi. Kaga Najashi sarki ne, lokacin kafiri ne, daga baya ne ya musulunta. Gari ne na kafirci, amma can ne za su samu damar su yi addini. To ta iya wa garin musuluncin Ba za ka samu, ba za a, in ka je ba za a barka ka zauna ba, za a kore ka ko za a abin nan. Amma akwai inda za ka je ka yi addinin ka da kyau, to sai ka yi hijira ka koma can. Bukata dai inda za ka je ka yi addinin ka yadda ya kamata, kuma inda za ka samu yan uwa musulmai da za ku yi addinin tare da su. Domin akwai ibadodi wanda suke jama'iyya, akwai ibadat, ibadodi wanda suke ana yin su ne na jama'a, na tare, wanda in ba ka samu abokanan tafiya ba, to wayannan ibadodin ba za ka iya yin su, irin su juma'a, a irin su idi da sauransu. Kaga duk wannan ba za ka same su ba matuƙar kai kadai ne, ko da ko an barka kai addinin naka. To kaga dai sai zama akwai tawaya, akwai raguwa. Da haka in ka koma garin musulunci, to zai fi yanda za ka samu yan uwa musulmi inda za ku gudanar da addinin ku yanda ya kamata. Shi yasa a hadisi manzo Allah yake cewa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Yace wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha aw imra'atin ko yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Manzo Allah yake cewa wanda yake ya hijiransa yayi ne zuwa ga Allah da manzansa, to zai samu ladan hijirar da yayi zuwa ga Allah da manzansa, don da yayi da ikhlasi da kyakkyawan niyya. Amma wanda ya zama yayi hijiran ne li duniya yusiba, saboda duniya da yake so ya samu, ko kuma wata mata da yake so ya aure ta, to hijiransa ta danganta da abin da ya hijira saboda shi. Haka in kai hijira, ka yi hijira ne don ka samu duniya, kaga ba ladan hijira, ba ka da ladan hijira, sai abin nan da ka je in ka samu to, in ma baka samu ba kai ka sani. To shi yasa hijira ana son a yi ta ilallahi wa rasulihi, mutum ya yi ta lillahi wa li rasulihi. Hijiran ya yi dan Allah da manzansa. Hijira dan Allah shine ka yi dan Allah ka kuma bi dokokin Allah. Sannan hijira dan manzan Allah shine kuma ka yi hijira bisa tsari na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ka samu inda zaka je ka yi addini bisa koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To abin da ake nufi da hijira a cikin wannan ayar shine za ta iya kunsar ma'anonin guda biyu duka. Zai zama hijira bi ma'ana al'am da kuma hijira da ma'ana al-khas. Zai iya kunsar hijira da ma'ananta gamammiya, ka kauracewa wanda suka kauracewa abin da Allah ya hana, suka dawo ma abin da Allah yake so yayi umarni. Sannan kuma za ta iya kunsar hijira bi ma'ana al-khas, shine wanda suka kaurace daga garin kafirci, su da suka baro garin Makka suka dawo ina? Suka dawo garin Madina. To su ne wannan hukuncin zai tabbata a gare su. To menene hukuncin hijira din a musulunci? Har yanzu tana nan ko an soke ta? Magana mafi inganci ta malamai, har yanzu hijira tana nan. Wancan hadisin da annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath, wannan hadisin ba wai ana nufin babu hijira wato bayan an yi fatuhu Makka ba, ba wai ana nufin shi kenan yanzu babu hijira ba. Wato ana nufin hijirar da aka wajabta a wancan lokaci, to yanzu an ɗauke wannan wajabcin. Da an wajabta kowa ya yi hijira, da wanda yake Makka ya koma Madina, wanda ma ya musulunta a garinsu ana son ya yi hijira daga garinsu ya zo Madina, don a ƙara wa mai daular musulunci ƙarfi, a ƙara sojoji na musulunci da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa aka wajabta hijira. Lokacin da aka yi fatuhu Makka sai aka ce wannan wajabcin yanzu ya tashi, na cewa dole ka yi hijira ka koma Madina, yanzu ba wannan wajabcin. Da haka kana iya zama a garinku yanzu ka yi addininka. Amma in garin naku har yau ya zama garin naku ba za ka iya yin addinin naka yadda ya kamata ba, to har yanzu akwai wajabcin hijira a kanka. Idan ka ƙi yin hijira ka zauna a nan, aka hana ka yin addinin har ka mutu, mala'iku suka zo ɗaukar ranka za su tambaye ka fi kuntum, me yasa, me aka yi haka? Qalu kunna mustadafina fil ardi, zai ce mu masu rauni ne a ban kasa. Zai ce alam taku ardullahi wasi'a, ƙasar Allah ba mai faɗi bace, fatuhajiru fiha, ku yi hijira cikin ta, me yasa baka yi hijira ba? Kaga mutum baya da uzurin da zai gabatar wa Allah. Da haka sai a kama mutum da laifin rashin hijira. Da haka hijira har yanzu bisa magana mafi inganci wajibi ce. A nan ko muna fahimtar falalar imani da falalar ita kanta hijiran da Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, lalle waɗannan da suka yi imani da kuma waɗanda suka yi hijira, ya ce kuma wajahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Wannan gabar ta wajahadu fi sabilillah ita ce wadda za mu tashi daga kanta idan mun zo karatu mai zuwa insha Allah. Saboda lokaci yayi, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.